بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن سن بسنتهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yau 11 ga watan 11, watan Dhulqida, watan Musulunci, hijiriya na Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya na Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatu a cikin littafin Tariqu Salihina ila Rabbil Alamin, wanda Wahid Abdulsalam Bali ya wallafa. A sati da ya gabata mun tsaya ne a shafi na 13 a cikin littafin, inda muka karanta maudu'i da yake magana inda taghyiri ra'ihatil fam, lokacin da iskan baki ya juya. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle duk mai yin asuwaki bakinsa zai tsarkaka kuma zai samu yarda a gujen Ubangiji. Dama shi wannan littafin yana magana ne akan at-targhibu wat-tarhib, kwadaitarwa a wajen ayyuka na ladaddaki da alkhairai da mutum zai samu wanda ya aikata dukkan wani aiki na alkhairi, sannan da kuma tsoratarwa ga mutumin da bai aikata wa'annan ayyuka na alkhairai ɗin ba. Wannan littafin dama akai ne yake yin magana. To sati da ya gabata mafi aksari abin da aka fi hararowa akan karatun sati da ya gabata ɗin, mun yi magana ne akan tsaftace baki, ko kuma mu ce falalan yin aswaki. Wayanda suke biye da mu sun ɗan tsinkayi abin da muka faɗa kaɗan. Yau idan Allah maɗaukakin sarki ya yadda, za mu tashi akan babu fadlul wudu'i qabla naumi, falalan yin alwala gabannin bacci. Kafin mutum ya zo ya kwanta, akwai ladduba dama na kwanciya, dama akwai adabun naum a wajen malaman fiku. Kafin a zo mataki na alwalan ɗin, malamai suka ce yana daga cikin ladabin bacci na farko, tunda dama Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya ce waje Allah naumakum subata. Allah ya ce sai muka sanya bacci ya zamanto hutu ne ga jukkunanku ku ‘yan adam. To malamai suka ce ladabi na farko, shi mai bacci in zai yi bacci a musulunci, kada ya bari sai baccin ya gigita shi. Da zaran in ya fara jin bacci ɗin, sai ƙoƙari sai ya tumfari inda makwancinsa yake, saboda don ya aikata wasu ladduba da musulunci ke buƙata. Idan har baccin ya gigita shi ya zamanto mankas, to kaga idan ya zo wajen bacci ɗin ba zai yi wannan ladduba ɗin ba. Ladabi na biyu, idan ya je kafin ya kwanta ɗin, to shine sai malam sai maganan babi ma musamman akan fadlul wudu'i qabla an-nawm, babi da zai yi magana falalan alwala kafin bacci. Kaga idan baccin ya gigita shi, yaushe zai yi alwalan? Ba zai iya yin alwala ɗin ba. Ashe kenan abu na farko a musulunce, yadda musulunci ya tsara, yadda magabata suke yi, Ba wai baccin sai ya zamanto ya gigita su suke tinkara su je su yi bacci ɗin ba. To idan mutum ya zo zai yi bacci, a musulunce mustahabbi ne ya yi alwala, kamar yadda za mu ji falala da alwalan ke da shi. Mali ce annaumu ala wudu'in, yin bacci da alwala, sababun min asbabi istijabati du'a'i, yana daga cikin dalili, dalili ne daga cikin dalilan amsa addu'a. Mutum yana yin alwala ya zo ya kwanta a makwancinsa, dalili ne daga cikin dalilan da idan ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa maka addu'arka. Kamar yadda rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito hadisi a cikin musnadinsa, wa sahahahu al-Albani, Imamul Albani ya inganta wannan hadisi ɗin a cikin Sahihul Jami nasa. An Ma'adh ibn Jabalin, an samo hadisin daga Ma'adhu ɗan Jabal. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min muslimin, babu wani musulmi, yabitu ala dhikrillah, wanda zai kwanta ya kwana akan ambaton Allah, Tehran, yana mai tsarki, fa yata'arra min al-layl, sai ya tashi da daddare, fa yas'alullaha khairan, sai ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki alkhairi, min khairi duniya wal akhira, daga alkhairai na duniya da lahira, illa a'tahu iyyahu, har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wannan abu ɗin. Muna magana ne akan yin bacci da alwala, dalili ne daga cikin dalilan da in ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa addu'arka. Ma'adh bin Jabal shi ya ji hadisin ɗin daga manzon Allah. Imam Abu Dawud shi ya ruwaito hadisi ɗin. Akwai hadisin ɗin a cikin littafin Imamuna Albani a cikin Jami'ul Sahih ko kuma Sahihul Jami nashi. Manzo Allah ya ce ba wani mutum musulmi da zai zo kafin ya kwanta ya yi bacci, ya yi alwala. Idan ya yi alwala ɗin ya kwanta da wannan alwalar, idan har ya tashi da daddare ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki duk wani buƙatunsa na nan duniya da na lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa ɗin, saboda sababin ya kwanta da menene? Da alwala. Malamai suka ce yadda ake alwala ɗin, alwalan sau ɗaya ake yi. Idan aka zo kwanciya aka yi alwalar, ko da an farka an je an taɓa ruwa aka sake dawowa, ba sai an sabanta alwala ba, wannan falalan alwalan ɗin tana nan. Haka kuma da zai farka a kan shimfiɗarsa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya biya masa buƙatunsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sababin wannan alwalan Allah Maɗaukakin Sarki sai ya biya masa buƙatunsa. Kuma kaga abu ne fa mai sauƙi, amma da yake shi sheɗan dama ya zamanto abokin gaban ɗan adam ne, to sai kaga lokacin da za ka zo ɗin sai ya mantar da kai, sai ma ya hana ka. Musamman ma kuma kamar yadda malamai suka faɗa, idan har ka zamanto ka bar baccin ɗin ya gigita ka, kaga ba za ka iya yin wannan ba. Allah ka samu dinga yi. Sai nukɗa ta biyu, Malai ce almala'ikatu tad'u liman nama ala wudu'in. Mala'iku suna yin addu'a ga wanda ya yi bacci da alwala. Idan fa ka zo za ka kwanta ka yi alwala, mala'ikun Allah Maɗaukakin Sarki suna yi maka addu'a, duka adadin yawansu, kuma babu wanda ya san adadin yawansu sai shi Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san yawan adadin rundunan Allah, mala'iku kenan, sai wa? Sai shi. To duk mala'iku suna yi wa mutumin da yake bacci da alwala addu'a har gari ya waye.
Kamar yadda rawa Ibn Hibbana, yadda ɗan Hibbana ya ruwaito wannan hadisi ɗin, wa hassanahu al-Albani, Imamun al-Albani ya ce ya kyautata hadisi ɗin. An Ibn Abbasin, an samo hadisi ɗin daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara mishi yadda da shi da mahaifin nashi. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, manzon Allah ya ce, ɗahiru ajsadakum, ku tsarkake jikkunanku, ɗaharakumullahu, Allah maɗaukakin sarki zai tsarkake ku. Fa innahu laysa min abdin, lallai babu wani bawa da za a samu yabitu Tehran, zai kwana da alwala, zai kwana da tsarki na alwala, illa bata ma'ahu fi shi'arihi malakun, har sai mala'ika ya kwana a tare da shi a cikin bargonsa ko kuma a cikin mayafinsa. La yanqalibu sa'atan, ba zai juya ko da na sa'a ɗaya a cikin baccin ba, minan laili, daga dare, illa ƙala, har sai wannan mala'ikan ya ce, Allahumma ighfir li abdika fa innahu bata Tehran, har sai mala'ikin ya dinga cewa, ya Allah ka gafarta wa wannan bawan naka, saboda shi ya kwanta da tsarki, saboda shi ya kwana da alwala. Alwala fa kawai yadda yake da sauƙin nan, irin kuma yadda ake alwalan sallan wajibi ɗin. Zalla ce duk mutumin da ya kwana da alwala ɗin, kaga abu na farko za a turo mala'ika. A wani hadisi aka ce tsakanin tazaranka da mala'ikan bai shige, zai tsaya ne a tsakanin mayafinka da jikinka. Idan fa ka yi yunƙuri wannan kwiɓin in ya gaji, in ka juya ga wannan kwiɓin, duk juyawa da za ka yi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, juyi da ake nufi duk numfashi ma da za ka yi. Sai mala'ikan ya roƙi Allah maɗaukakin sarki ce, ya Allah ka gafarta wa wannan bawan naka, saboda ya kwana da menene? Da alwala. Kuma kar ku manta su mala'iku addu'an su fa amshishe ne, saboda la yasuna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yumarun. Shikenan ba mutumin da zai kwanta da alwala har sai mala'ika yana roƙa masa gafara. Allah ka samu dinga ɗabbaƙawa. Wallahi shi a musulunci ba a raina aikin alkhairi. Wasu yan ababe da kake gani ake faɗa yan kaɗan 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 kaɗan, in kana yin su ranar gobe kiyama idan ladaddakin suka yi yawa, wallahi sai kaga sun zamanto sababin shiganka aljanna. Kuma wannan maganan ya fito ne daga bakin da baya ƙarya, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ce babu fadlu salati sunnatil wudu'i. Wannan babin kuma zai yi magana ne akan falala na sallah ta taɗawu'i, falalan alwala da aka yi sallah ta nafila. Ba fa sallan wajibi ba, ka yi alwala ka zo ka yi nafila, kaga sallan walaha yana ciki, ƙiyamun laili yana ciki, nafilfili da ake yi gabanin sallah da bayan sallan wajibi suna ciki. Duk wani sallah in dai ba wannan khamsu salawati din ba. Sai ma ya ce almuhafazatu ala sunnatil wudu'i. Duk mutumin da yake kiyaye sunnal alwala, me ake magana akai? Alwalan karan kanta ka yi ta ne ba don sallah ta wajibi ba. Wasu kuma suka ce a'a, ka yi ta ne don sallan wajibin da kuma menene na nafila din. Wasu kuma suka ce a'a, ka yi ta ne kawai don sallah na nafila din kaɗai. Me ake so a hango a kai? Alwalar. Duk mutumin da yake kiyaye sunnar alwala, shi al'adansa kawai koyaushe yana da alwala. Malai ce sababun min asbabi dukhulil janna, yana daga cikin dalili, dalili ne daga cikin dalilan shiga aljanna. Wallahi wasu sun more, Ɗabi'ansu kawai koyaushe in ta warware kawai za su je su sake sabanta ta. Fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin littafin Imam Bukhari da Muslim. An Abi Huraira, ta an samu hadisin daga Aba Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ƙala, lallai manzon Allah tsira da aminci su sabbata a gare shi ya ce, inda salatil fajr, lokacin da aka zo sallan asuba, annabi sai ce, ya Bilal, ya kai Bilal, ladanin manzon Allah kenan, haddithni bi arja amalin, ka bani labarin wasu ayyuka ne masu yawa waɗanda suke da ladaddaki masu yawa kake yi, amiltahu, kake yin su, kake aikata shi, fil Islami, a cikin addinin Musulunci. Manzo Allah ya ce, fa inni sami'tu daffan alaika, ya ce ni fa na ji ƙwanƙwasan sautin takalmanka, baina yadayya, a gabana, fil jannati, lokacin da naje aljanna. Manzo Allah yake tambayan Bilal haka. Qala, sai Bilal ya ce, ma amiltu amalan arja indi, ni dai ban aikata wani aiki wanda ya fi yawan lada a wajena ba, anni lam atadahhar tahuran, ban zanto ina yin tsarki da alwala ba, fi sa'atin, a cikin, fi sa'ati lailin, a cikin lokaci na dare, au naharin, ko kuma da rana, illa sallaitu bidhalika, sai na yi sallah da wannan alwalar, illa sallaitu bidhalika tuhur, sai na yi sallah da wannan alwalar, ma kutiba li an usalli, abunda aka wajabta mini da ni sallah da shi. Wannan hadisin, ya uwa masu albarka, manzo Allah ne lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, da aka kai shi cikin aljanna, manzo Allah yana cikin aljanna, yana cikin aljanna, yana tafiya, annabi sai yana jin sawayen takalma a cikin aljanna a gaban shi, sai yana jin sautin sawayen takalma din. Da ya dawo, da ya samu mala'ika Jibrilu inda yake jiran shi, sai ke tambayan mala'ika Jibril, da na shiga aljanna na ji sautin wasu takalma, sautin takalman waye ne? Sai mala'ika Jibrilu sai ya ce mata, ai sautin ladaninka Bilal ne. Shine da ya dawo, da aka yi sallan asubahi, sai ya kira Bilal ɗin, ya ce, guda min mana, wani aikin lada ne mai yawa kake yi, har ma da na shiga aljanna aka je nuna min aljanna, har ma nake jin sautin sawayen takalmanka? Me Bilal yake yi? Kiyaye alwala. Don a sunnar Bilal baya zama bai da alwala. To sababin wannan yasa menene har ma Allah ya shigar da shi aljanna, har manzon Allah ma da ya je Isra'i da Miraji ya je aljanna, har ji sautin takalman Bilal. Shikenan lalle yin alwala sababi ne daga cikin sabubban da zai sa mutum ya shiga menene? Aljanna. Nukɗa ta biyu, malai ce isbaghul wudu wal khushu'i fi salati min asbabi dukhulil janna. Isbaghul wudu, kyautata alwala, wal khushu'i fi salati, da kuma samun khushu'i a cikin sallah, min asbabi dukhulil janna, yana daga cikin dalilai da su ma zai sa mutum ya shiga menene? Aljanna. Kyautata alwalarsa lokacin da ya zo sallah, kuma ya zamanto akwai tsoron Allah a cikin sallar nasa, saboda wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana tattaunawa ne da ubangijin shi. Rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi a cikin littafin shi, an Ukba ibn Amir al-Juhani, an samu hadisin daga Ukba Dan Amir al-Juhani, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala, lallai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, manzon Allah ya ce, ma min ahadin, babu wani mutum, ya tawadda'u, wanda zai yi alwala, fa yuhsinu alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, wa yusalli rak'ataini, yayi sallah raka'o'i biyu kacal, yuqbilu bi qalbihi wa wajhihi alaihima, ya fiskantar ma Allah zuciyarsa da fuskansa, ya fiskantarwa Allah zuciyarsa da fiskansa a ga wannan raka'o'i guda biyu da yake yi din. Annabi ya ce duk wanda ya haka, illa wajabat lahul janna, har sai Allah madaukakin sarki ya wajabta mishi aljanna. Ka zo ka yi alwala, ka kyautata alwalar, ka zo ka yi sallah raka'a biyu kacal ta nafila ba, malamai suka ce ake magana. Amma idan ka zo sallah ɗin, zuciyanka ta zamanto akwai ikhlasi. Don dama malaman tauhidi suka ce akwai shurutu qabulil ibada, akwai sharaɗin amsa bauta ɗin, su guda nawa? Su guda biyu. Sharaɗi na farko shine al-ikhlas. Duk abin da za a yi, in dai bautan Allah ne, ya zamanto akwai ikhlasi, ai abun ɗin dan wa? Dan Allah. Sharaɗi na biyu kuma mutaba'atur rasul, a kofo wannan ibada ɗin daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ɗayan uku: ko annabin ya yi, ko ya ce a yi, ko kuma an yi a gabanai bai ce uffan ba. To duk kalar ibada kar ta shige cikin ɗayan ukun nan, in dai mutaba'a ce da kuma ikhlasi. To ka zo ka yi sallah ɗin, ka kyautata alwalan, ka yi alwalan, ka kufi alwalan irin yadda manzon Allah ya yi alwala. Ka zo kuma za ka yi sallah ɗin da ikhlasi, sa'an nan kuma ka yi sallah ɗin, ka kufo sallah ɗin irin yadda Annabi Muhammad yake yin sallah. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzo Allah ya ce ku yi sallah, ku yi sallan ku kamar yadda kuka ga, ku kwaikwayi sallan ku kamar yadda kuka ga nake yin sallah, ku kwaikwayo sallan ɗin irin haka. Don dama baka isa kai sallan irin sallan Annabi Muhammadu ba, sai dai kai menene? Ka kwaikwaya. To fa duk mutumin da ya raka'a biyu, ya kyautata alwalarsa, ya zo ya kyautata sallah raka'a biyu kacal, Annabi ya ce yana idar da sallan sai Allah maɗaukakin sarki sai ya wajabta masa aljanna, saboda ya kyautata alwalarsa ya kuma khushu'i a cikin sallarsa. Malai sake cewa fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin littafin Imam Bukhari da Muslim, an Himrana maula Uthman ibn Affan, daga Himran ɗan gidan Uthman bin Affan, annahu ra'a Uthman ibn Affan, lalle shi Himran ɗin ya ga Uthmanu ɗan Affan, da'a bi wudu'in, ya kira ƙwaryar alwala. Da'a bi wudu'in, ya sa an kawo masa wata ƙwarya cike da ruwa da alwala. Malaman Larabci, idan aka ce alwudu'u alwaral, idan aka ce alwadu'u kuma ƙwaryar alwalan ko butar kenan. Humran ya ce wata rana suna zaune, zamanin Sayyidina Usmanu ne radiyallahu an. Yace kawai sai Sayyidina Usmanu sai sa aka je aka ɗebo ruwa a ƙwarya ta alwala. Humran sai ce fa afragha ala yadayhi Sayyidina Usmanu min ina'ihi, sai karkata wannan ƙwaryar ya zuba ruwan a hannayensa. Faghasala kuma thalathan, ya wanke su sau nawa? Sau uku. Ana kawo tun da su lokacinsu ba a yi ci gaban da an yi buta, an yi 'yar salka har da baki ta alwala yanzu ba, babu shi. Butar dumar ma malamai suka ce ba ta da yawa, sai dai kawai ƙwarya ne kawai ko kuma akushi, a ciki suke yin alwala. Da aka kawo wannan ƙwaryan cike da ruwa a ciki, Sayyidina Usmanu sai karkata wannan ƙwaryan, ya wanke wannan hannun sau uku, ya sake wanke wannan hannun sau nawa? Sau uku. Thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, sai shigar da hannunsa na dama a cikin ƙwaryar alwalar. That is, ya ɗibo ruwaye kenan. Thumma tamadmada, ya ɗibo ruwa sai kuskuren baki. Wastanshaqa, ya sake ɗibo ruwa ya shaƙa ruwa. Wastanthara, ya face wannan ruwa ɗin. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sai ya wanke fuskansa sau uku. A nan malamai suka ce tamadmada ɗin shi ma thalathan ɗin adafinsa aka yi. Wastanshaqa shi ma menene? Thalathan, adafi aka yi. Ya sake wanke fuskarsa ma sau nawa? Sau uku. Wa yadaihi ilal mirfaqaini thalathan, ya wanke hannayensa zuwa gwiwoyinsu. Wanki na farko ya wanke hannayen zuwa wuyansu. Wanki na biyu na hannaye ya wanke hannayen daga bakin al'atraf al'asabi, ƙarshen ‘yan yatsu zuwa har ina? Har zuwa gwiwowin hannayen. Shi ma talatan, so uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sai ya shafa kanshi da hannayensa. Thumma ghasala kulla rijlin thalathan, sai ya wanke kowane sawu so nawa? So uku. Qala sayyidina Usmanu, sai ya ce, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yatawadda'u nahwa wudu'i hadha. Na ga manzon Allah yana yin alwala irin kwatankwacin wannan alwalan da na yi. Wa qala, annabin sai ya ce, yanzu sayyidina Usmanu yana ba su labari kenan, ya ce wata rana ne muna gwajen manzon Allah, kun ga yadda na yi wannan alwalar, haka na ga manzon Allah ya irin wannan alwala ɗin. Annabi yana idar da alwalar, wa ƙala, sai manzon Allah ya ce, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, duk wanda ya yi alwala irin kwatankwacin wannan alwalar, thumma salla rak'ataini, ya tashi ya sallah raka'o'i guda biyu rak, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bai kawo yawan waswasi, bai kawo yawan tunani a cikin ransa ba. Malaman hadisi suka ce ba za ka ce bai yi tunani a cikinsu ba, don zai yi wahala kai sallah din ba ka yi tunani din ba. La yuhaddithu a nan abin da ake nufi bai yawanta tunani ba a cikin wa'annan raka'o'i guda biyu din. Annabi ya ce, ghafarallahu ma taqaddama min dhanbihi, har sai Allah madaukakin sarki ya gafarta masa zunubansa wanda suka gabata. Malam, ka zo ka yi alwala irin kalan alwalan da muke yi yanzu, ka zo ka tsaya ka yi nafila raka'o'i guda biyu, ka fuskantar da fuskanka da zuciyarka da ruhinka, ka fuskanci Allah ne kana yin magana da shi. Ko da wasu tunanin za su shigo, amma percentage na tunanin ba za su kai kamar yadda ka fuskanci Allah ba. Manzo Allah ya ce sai Allah maɗaukakin sarki ya gafarta maka zunubanka wanda suka gabata wanda ka aikata. Malam, ka duba yadda musulmi ake bashi falala da hanyoyi masu sauƙi yadda zai shiga aljanna ranar gobe kiyama. Amma da yake ɗan adam yana da taurin kan tsiya, kuma yana da rauni, yana da mantuwa, amma sai kaga ba zai dinga shajja'a kansa gujin wannan ayyuka ɗin ba. Allah ka samu dinga yi. Allah ya sake cewa rawa Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito hadisi a cikin musnadinsa, wa hassanahu al-Albani, Imamun al-Albani ya kyautata hadisin. An Abi Dawud, an Abi Darda'i, an samo hadisin daga Abu Darda. Qala, ya ce, Abu Darda din kenan shine ya faɗa, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, Abu Darda ya ce na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa, man tawadda'a, duk wanda ya yi alwala, Fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alwalashi. Thumma qama, sa'annan ya tashi ya miƙe. Fa salla rak'ataini, ko kuma summa qama, sai ya tinkari, thumma qama, sai ya tafi, thumma qama, ya tashi, thumma qama, sai yayi, fa salla rak'ataini, salloli raka'a guda biyu, au arba'an, ko kuma raka'a nawa? Huɗu. Abu Darda ya ce shakka Sahalu yuhsinu fihi ma adh-dhikra wal khushu'a. Yace Sahal dama asali shi ya ji hadisi ɗin, wasu kuma suka ce Abu Darda ɗin shine Sahal ɗin. Yace ya yi konkonto a wajen lokacin da manzon Allah yake maganan. Annabi ya ce ya kyautata wa'innan raka'o'in, ya kyautata ambato a cikinsu da khushu'i ne, to nan dai ya ɗan yi kokonto a ciki. Ya san dai manzon Allah ya ce duk mutumin da ya alwala ya kyautata alwalarsa, ya tashi ya sallah raka'o'i guda biyu ko raka'o'i guda huɗu. To a ruwayar mai ruwaya ya ce, shi mai ruwayan ya ce sai ya yi kokonto, annabi ya faɗi ya kyautata ambato a cikin raka'o'in da khushu'i ne ko kuma bai faɗa ba. Manzo Allah ya ce thumma astaghfara Allah, sai wannan mutumin da ya kyautata alwala yayi raka'o'i guda biyun ya nemi Allah maɗaukakin sarki da ya gafarta mishi azza wa jalla, wanda yake da girma da ɗaukaka. Manzo Allah ya ce ghafara lahu, Allah maɗaukakin sarki zai gafarta mishi. Abu Darda shi ya ji hadisin wajen manzon Allah. Imam Ahmad shi ya rawaito hadisin a cikin musnadin shi. A zo kai raka'a guda biyu. Malamai suka ce na nafila ma fa ake magana. To ya Allah ya kuma idan kai na sallan farilla wajibi ka kyautata ta. Dogaro da wani hadisi, wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah, ya ce masa, ya manzon Allah, idan na yi salloli guda biyar na wajibi ban ƙara komai ba a cikinsu, shin in na mutu zan shiga aljanna? Annabi ya ce in ka mutu za ka shiga aljanna. Duk da wasu suna yi wa hadisin ɗin fassaran ƙato, sai ce ai ko shikenan mu kawai sai mu taƙaita kawai akan sallolin wajibi. Wasu malamai suka ce wannan hadisin khassun ne ma lahu, ba amun ba ne lahu. Wasu kuma suka ce ko da ma zai zamanto amun ɗin, kai ai baka yi rayuwa da Annabi Muhammadu ba, ya kai ka san sauran ayyukan ka ɗin duka sun karɓo? Tunda Allah ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ila akhiril aya, ku yi rige, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafaran Ubangijinku don a baku aljanna. Ƙaramin aljanna shine kaman hwaɗin sama da ƙasa. Me ake nufi da ku yi gaggawa zuwa ga aikata alkhairi? Duk wani aiki na bautan Allah, duk wani aiki na falala, duk wani aiki da ka ji musamman ma aikin ya fito daga bakin Annabi Muhammadu, ka yi ƙoƙari kawai ka aikata. Wallahi haka sahabbai da suka yi rayuwa da shi suka yi. Sa'idu bin Musayyib, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin manzon Allah ne. Yace wallahi lokacin da suke rayuwa da manzon Allah, ayoyin Alƙur'ani da aka saukar, ya ce duk ayoyin da Annabi ya ce a aikata su a aikace practically, ya ce wallahi ba su bar su ba sai da suka aikata su a rayuwarsu. Sahabban Annabi Muhammadu fa. To shi yasa musulmi na ƙwarai duk ƙoƙarinsa, duk aiki da ya je an ce akwai lada a ciki, wallahi maza ya yi ƙoƙari ya yi musabaka, ya yi rige gaggawa, ya riga kowa zuwa ya aikata. Ku dubi Alƙur'ani fa, Ƙur'ani Allah ya ce wasabiquna sabiquna ulaika humul muqarrabun, wa'inda suke yin rige, suke tserereniya a wajen ayyuka na alkhairai. Allah ya ce ula'ika humul muqarrabuna, wa'annan su ne makusanta Allah ranar gobe kiyama. Me ayyuka na alkhairai? Duk aikin da Allah ya ce a yi su suna da lada. Duk ayyukan da manzon Allah ya ce a yi su suna lada, su ne aikin na alkhairi. To ranar gobe kiyama mutum zai zanto cikin makusantan Allah. Ya Allah ka samu dinga aikatawa. Sai nukɗa ta gaba.
Malai ce fadlul adhan, falala na kiran sallah. Al'adhanu ajruhu azimun wa thawabuhu jalil. Kiran sallah ladansa yana da girma, sakamakonsa yana da girma, ladaddakinsa kuma suna da nauyi, suna nauye sikeli ranar gobe kiyama. Kiran menene? Kiran sallah. Yadda malladan yake tsayawa yake rangada kiran sallan nan, malai ce wallahi akwai sakamako mai girma da lada kuma mai nauyi ranar gobe kiyama. Aka ce bare bare ba su ayi ko aka Fulani suka faɗa. Fi sahihaini, an samo hadisi daga cikin littafin Imam Bukhari da Muslim. An Abi Hurairata, an samo hadisin daga Aba Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su sabbata a gare shi, ƙala ya ce, annabi ya ce, lau ya'lamun nas, da mutane sun san yawan ladaddaki da suke cikin mafin nida'i, da sun san ladaddaki da suke cikin kiran sallah, wasaffil awwali, da kuma sahun farko, thumma lam yajidu, sa'annan sai ba su zo ba, illa an yastahimmu alaihi. Yace wallahi da za su san yawan ladaddakin, da za su dinga himmantuwa ga kiran sallah ga kuma sahun farko. Annabi ya ce da sun san ladaddakin, lasta hammu, wallahi da sun ba da himma a gujin ɗin. Manzo Allah ya sake cewa walau ya'lamuna ma fi tahjir, da mutane sun san yawan ladaddakin da ke gwajen sammakawa zuwa masallaci. At-tahjir anan bi ma'ana at-tabkir, zuwa masallaci da wuri. Da sun san ladaddaki da ke a zo masallaci kafin liman ya zo ya tsaya a gujen yin sallah, kafin ladani ya ce qad qamatis sala, shine at-tahjir. Annabi ya ce lastabaqu ilaihi, wallahi da sun yi musabaka, da sun yi rigegeniya wajen shiga masallaci, da zai zamanto ma masallacin zai cika maƙil kafin su samu su shiga. Manzo Allah ya sake cewa walau ya'lamuna ma fil atamati, da mutane sun san ladaddaki da ke cikin sallan isha'i wanda za mu gabatar, shine al'atama, wasubhi, da kuma ladaddaki da ke cikin sallan asuba. Annabi ya ce la'atauhuma walau habwan, wallahi da za su zo wa'in ga salloli ko da da rarrafe ne. Muna magana ne akan kiran sallah, yana da lada mai girma, sakamako mai girma da kuma lada mai gwaɓi mai nauyi sikeli. Annabi ce da mutane sun san falala da ke cikin ladar da ke cikin kiran sallah da kuma lada da ke cikin sahun farko. Annabi ce wallahi da sun himmantu, da sai an dinga yin ƙuri'a, in wannan ya kiran sallah yau, gobe wannan sai ya yi. Amma kun san dama ai al'amari ne na gaibi, ai ba a gani. To dama kuma yana daga cikin alladhina yu'minuna bil gaibi din, a gaya maka wani aiki na lada wadda yake da yawan lada mai yawa, aikin kuma wadda mutane zukatansu ba sa soyuwa a wannan aiki din, kai sai kai imani kai aiki din, to ka shiga cikin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Ka duba yadda aka ɗauki ladanci a ƙasar nan. Gwamma yanzu ma nan fara gyara abun ko da sai an dubi wani kwacakan mutumi haka sai a ce to kai ne malladan. Zalla ce wallahi da an san lada da ke ciki, da za ka ga kowa na ba da muhimmancin ladan, ko kuma sai shekarunsa sun ƙare a anguwa ya zama tsofe-tsofe cukub, ya yi ritaya ya dawo yana zaune kawai da dandan, shikenan sai a ce to yanzu kai ne malladan.
Allah ya saka musu da alkhairi. Idan kuma ba su yi kiran sallah akan lokaci ba, mutane an dinga ƙugi. Shi mai yin ƙugin da za a bashi sati ɗaya a ce ya zo ya tsare cap cap yadda ake kiran sallan, musamman irin kiran sallah da ake ƙarfe 3 na yanzu, musamman kuma lokacin sanyi, musamman lokacin August an yi ruwan sama, wani fa sai ya taso daga unguwansu saboda aikin menene? Aikin lada. Annabi ce wallahi da an san ladaddaki da suke ciki, da kowa ya ba da muhimmanci zai yi ladanci da kuma sahun farko. Wallahi yanzu alhamdulillah sunna ta ratsa ko'ina. Akwai mutumin da wai shi don kawai in ya shiga sahun farko ana haɗa ƙafa baya so ya shiga, saboda yana da shekaru. Mu yara ƙanana ne, amma ko mu mun tashi mun riske wannan abu a irin unguwanninmu. Yara suka fara shiga sahun farko sai ya dinga shi kawai sai ya koma ma baya. Yaran nan suna zuwa suna ta taka mutane a cikin masallaci. Aba dottijo, musulunci ya girme ka ayi, Qur'ani ya girme ka, Annabi Muhammadu ya girme ka, kuma shi ya kawo addinin, shi ne kuma ya ce ai haka. Manzon Allah idan aka zo za a yi sallah, wani hadisi ingantacce yana cikin sifatu salatun nabi nashi, wallahi annabi yana tsayawa a sahun farko, ya sake bi sahu na biyu, wasu malamai suka ce sahu na uku, inda ma kafaɗa bai daidaita ba wallahi sai daidaita sahabbansa, kafin nan sai ya juya sai ya tada sallah. Amma yanzu alhamdulillah za ga mutane suka shiga suna wuri suna rige, kowa yana ƙoƙari ya zo ya shiga sahun farko din. Wallahi wani hadisi za mu karanta, ina ga yana cikin littafin nan, mala'iku fa suna yi wa mutanen da suke yin sahun farko addu'a. Yanzu Allah ya sake cewa da mutane sun san ladaddaki da suke cikin zuwa masallaci da wuri, wallahi da za a yi ƙuri'a za a yi. Wani al'adansa shi sai ya ji an yi alƙarƙamata sala, yana fa zaune, ina zaune yana ji, kuma ba aikin kirki ba ne hakan. A cikin Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa, ya wa'inda suka yi imani ku shiga musulunci ka cokaf naku. Ibnu Abbasin, Abdullahi dan Abbasu yake cewa ma'anan udkhulu fi silmi kaffa, in za ka yi musulunci ka yi shi fuli, ku shiga ka cokaf. Ya ce hatta a tafiyarka, hatta ayyuka na ibada kai ka yi su kawai fuli. Saka dinga dagewa ka zo masallaci da wuri, ka yi tahiyyatul masjid, ka yi nafiloli da ake yi, lai shine alama kai mutumin kirki ne. Annabi ya ce da kun san daraja da ladaddaki da suke cikin attahajir, attabkir, zuwa masallaci da wuri, da an yi musabaka. Manzo Allah ya sake cewa da mutane sun san lada da ke cikin sallan isha'i, sallar isha da kuma sallar asuba. Annabi ce wallahi da mutum ko da rashin lafiyansa ta kai ba zai iya tahiya ba, rarrafe yake yi, da zai zo yana yin rarrafe, da ya san falalan wannan ladaddaki da suke cikin sallan isha'i da cikin sallan asuba. Malamai suka ce me yasa? Kun ga sallan asuba ai da ita ake buɗe sallan yini, sallan isha'i kuma da isa ake kulle sallan yini. Mala'iku kuma waɗanda suke amsan ayyuka, idan kai sallan asuba za su mai da report sun same ka kana menene? Sallah. In kai sallan isha'i, waɗanda za su anshe su a wajen aiki za su mai da report kana menene? Kana sallah. Wani hadisi ma annabi ya ce wallahi da ba don kar a ce na tsananta ma al'ummata ba, da zan sa a ƙona gidajensu da dukiyoyinsu saboda ba su zo sallan isha'i ba. Wani ruwaya aka ce sallar la'asar. To wannan aka ware wasu ɓangarori lokuta guda biyu daga cikin lokuta guda biyar, saboda lokacin asuba da shi ake buɗe menene? Sallah ta yini. Amma ba ana nufin kuma sauran wa'yanga lokuta guda uku wa'yanda ba a ambace su ba, To kuma kawai shikenan ka riƙe su suku-suku. Hafizu ala salawati, sai Allah ya ce was salatul wusta. Kaga wancan kuma sallar menene aka kira? Sallar la'asar. Amma farko tukuna dama aka yi zikrul am, sai aka kawo menene? Al-khas. Aka ambaci jimillan sallolin duka, sai aka ware kuma wani keɓancaccen sallah. Amma zance na farko dai, tunda Allah ya ce hafizu ala salawat, ku kiyaye wa'inga salloli duka guda nawa? Guda biyar. Was salatul wusta, da kuma sallah ta tsakiya. Malamai sun tafi suka ce sallah ta tsakiya ita ce sallar menene? Sallar la'asar. Ku dubi wannan hadisin kuma manzo Allah sai ya ambaci sallan asuba da menene? Da sallan isha'i. To shi yasa wasu malamai suka ce hadisin zai ɗauka walau ya'lamuna nas ma fi salawatil khams la'atawhum walau habwan. Da mutane sun san ladaddaki da suke cikin salloli guda biyar nan du, wallahi da za su dinga zuwansu ko da ma da rarrafe ne. Amma abin da zai baka mamaki yanzu, sai ka ga yanzu gashi dottaban wallahi suna misaltawa, kaga wasu kafa sawa yana ciwo, wani sai an kawo masa yar kujera ma yake zama, amma haka dai zai dage kikikiki ya zo. Amma sai kaga ga matashi fa yana nan, wallahi baya zuwa sallah din. Me yake damun mu ne? Shi fa shekarun tsufan sun kama shi, ga rashin lafiya, shekarun kadai sun zama jidali a gujen shi. Amma a hakan kai kuma kana nan lafiyayye garau-garau da kai. An yi wani zamani wallahi wasu ana sallan suna zaune akan kwalbe suna hira, ba za su je sallah ba, kuma musulmai, ƴaƴan musulmai. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyama salatuhu. Aiki na farko da za a fara gwadawa bawa ranar gobe kiyama idan aka zo masa hisabi daga cikin ayyukansa, Annabi ce aiki da za a fara gwadawa na farko shine menene? Sallah. Annabi ce idza salahat faqad aflaha wa anjah. Idan sallar ta yi kyau, hakika wannan mutumin ya samu rabo, ya samu nasara. Wa idza fasadat, idan sallan ta ɓaci, faqad khaba wa khasira, hakika yayi asara, ayyukansa kuma sun rushe, ya lalace. Allah ka samu dinga zuwa sallah akan lokaci. Kuma yin sallah a masallaci ga mazaje a musulunci wajibi ne. Idan aka ce wajibi, dole ne, matuƙa idan kana cikin waɗanda za su iya zuwa ɗin, baka shiga cikin laruri ba. Duk mutumin da baya zuwa masallaci, alama fa ba mutumin kirki ba ne. Wasu suna fakewa za su ce wai za su dinga yin sallah tare da iyalansu a cikin gida. Kafi manzo Allah iyalai ne? Annabi mata 11 ya aura. Nawa ya aura? 11. Kai kuma dududu in sun yawa su nawa ne? Su huɗu. Ba kowa yake yin hudun ba ma yanzu ai. To manzo Allah yana fita ina ne? Masallaci. Kai sallah da iyalanka da aka faɗa, ka zo ka yi sallah da su na taɗawu'i na nafila. Amma sallan jam'i, kar ka yaudari kanka, ai mu muna jam'i ne tare da yarana da iyalaina. Wa ya gaya maka haka ake a musulunci? Ka fi sabon manzon Allah yara ne? Yaushe ma ka haihu kai? Sun riga ka haihuwa ai. Kuma lokacin suna zuwa da iyalansu masallaci. Shi yasa namiji ya zo masallaci dole ne, matuƙa idan yana cikin ikon menene iya zuwa ɗin. Mai rashin lafiya ce ta kama shi, kamar yadda malaman fiqh suka yi ta faɗa a littattafansu, a an yi ruwan sama ne, laka ya yawa a hanyar. Ina ga yanzu kan kamar nan kan ina ga mun shige wannan matsayi yanzu ai. Akwai ruwan saman da za a yi laka ya hatare ka, ya hana ka zuwa ko ina, titi ne a shimfiɗe luwai-luwai yanzu.
So wajibi ne namiji ya zo masallaci ya yi sallah. Nukɗa ta biyu, Malai ce al-mu'adhdhinu lahu mithla ujura man salla ma'ahu. Malam, ka ji falalan ladanci. Mai yin kiran sallah yana da lada kwatankwacin duk mutumin da ya sallah a tare da shi. In ladani ya kira sallah, in mutum 100 za su zo su yi sallah a masallaci, ladanin yana da lada daidai da na mutum 100 ɗin ba tare da an toye nasu ba. Lalle ladanin nan suna cabawa. Idan fa ya kira sallah, to dan Allah ka kwatanta wanda yake kiran sallah ranar Juma'a nan, mutane nawa suke sallah a nan? Ko Malam Sani ba zai iya irgawa ba. Yana da kwatankwacin ladan wanda ya sallah tare da shi, ladani ɗin. Wallahi ladanci ya fi limanci wahala. Limamai ku yi haƙuri ko? Shi kan liman, shi kan lububus ne ai. Don ladan, ka dubi irin ladaninmu na yanzu, kusan su ne cleaners ɗin, su ne masu kiran sallah ɗin, su ne kuma masu shigo da mutane su daidaita su. Dogaro da hadisin rawat Tabraniyu, Imamu Tabarani ya ruwaito hadisi a cikin littafin shi, wa sahahahu al-Albani, Imamu al-Albani ya inganta hadisi ɗin. An Abi Umamata, an samu hadisin daga Aba Umama radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala, Aba Umama ɗin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Annabi ya ce, al-mu'adhdhinu, mai yin kiran sallah, ladani, yughfaru lahu mada sautuhu, za a gafarta masa iya yawan tafiyan sautinsa, iya yawan tsawon sautinsa in da ya je, iya yawan yadda Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa. Wa ajruhu misla ajru man salla ma'ahu, yana da lada kuma kwatankwacin mutumin da ya yi sallah a tare da shi bayan kiran sallarsa. Wa zai samu wannan? Ladani, ba ce liman ba. Idan fa muryarsa ta kai daga nan zuwa Yola, iya yawan sautin, iya yawan gafarta masa, iya yawan mutane da suka yi sallah a tare da shi, iya yawan ladaddaki da zai samu. Wannan duka zaburarwa ne akan wanda suke kyaman yin menene? Ladanci. Ladani manzo Allah fa aka ji sautin sawayensa. Ba ji sautin sawayen Sayyidina Abubakar fa. Sautin wa aka ji? Ba ina magana kuma na raina Abubakar ba, don kowanne da matsayinsa a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa mu dage mu dinga duk wani ayyuka na alkhairai, mu dage mu dinga yin su. Idan dai aiki da lada, ka dage. Kuma yin ladanci ba wani abu ba ne. Ƙa'ida kawai shine a koya maka. Duk da su ma wasu ladanan namu suna da matsala. Kaga mutum yana Allahu akbar, aba malam. Ba. Wala yahillu li muslimin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fihi, in ji Imamul Akhdari. Bai halatta ga musulmi ya aikata kowane aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. Amma alhamdulillah yanzu wasu suna ƙoƙarin har workshop ana yi wa ladanai ɗin. Da fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka karanta. Kuskure kuma da na yi, Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfiruka wa natubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam.